Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Umar Ibrahim. Muna yi ma babban baƙonmu, babban likita, barka da zuwa cikin wannan shiri namu mai take Baƙon Ajinmu. Sannan muna da tambayoyi da za mu yi ma likita. Muna fatan da Allah a ba mu amsoshin tambayoyinmu. Shukran jazila.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Tambaya na farko, muna so mu ji cikakken sunan malam da kuma inda aka haife shi.
Sunana Siraju Suleiman Muhammad. An haife ni a unguwar Agi da ke cikin ƙaramar hukumar Dala da take a cikin birnin Kano. Na'am.
Muna so mu ji shekaran da aka haifi malam, sannan kuma a wane wata aka haife shi.
An haife ni a shekara ta 1978 a watan Agusta. Na'am.
Malam, muna so mu san wannan sunan makarantar da ka fara.
Yawancin aka yi maganar makaranta, na san watakila karatun boko ne zai fara zuwa mutum. Don haka bari in ba da watakila amsa karatu makaranta boko ta farko da na fara. Na fara karatuna a makarantar Warure Special Primary School da ke cikin unguwar Aisami. Yanzu tana cikin ƙaramar hukumar Gwale. Na'am.
Malam, an ji an ce kai likitan ƙashi ne. To muna so mu ji wanne ƙashi ne kamar ya fi haɗari a jikin mutum idan ya samu matsala.
Shi ƙashi kowanne a jikin mutum yana da nasa aiki. Na haka kowane ƙashi idan ya samu matsala a jiki zai zamana wannan gaɓar ta samu illa. Kowane ƙashi a jikin mutum yana da muhimmanci, yana da aikinsa da yake in ya samu matsala wannan aikin ɗan adam zai rasa shi. Na'am.
Yawwa malam, muna so mu ji sunan secondary school ɗin da ka yi.
To da na gama primary school ɗita a shekara ta 1994, na shiga makarantar Aminu Kano Commercial College da take Goron Dutse a kan titin Aminu Kano Way. Tana cikin ƙaramar hukumar Gwale. A nan ne shekara ukun farko na sakandare, ma'ana ƙaramar sakandare, junior secondary school kenan. Daga nan sai na jarabawar da ake shiga makarantun kimiyya da fasaha na Kano, ma'ana Science and Technical Schools na Kano. Da na yi jarabawa Allah ya sa na yi nasara, sai kuma na wuce makarantar Day Science College da take a titin gidan gwamna kusa da Technical School. A nan na yi babbar secondary school ɗina, daga nan kuma na wuce jami'a. Na'am.
Malam, muna so mu ji a nan ka yi karatu ko kuma ka fita wani ƙasa ne ka yi karatu?
To karatuttuka na gaba ɗaya a nan gida na yi su. Da na gama makarantar secondary school, babbar secondary school, ma'ana Day Science, a shekara ta 2000 daidai, sai na sami, aka ɗauke ni a jami'ar Bayero. Na yi wannan karatun share fage da ake a jami'ar Bayero shekara ɗaya. Sannan kuma aka bani gurbin karatu don karatun likitanci a jami'ar Bayero dai da ke Kano, ma'ana Bayero University Kano. A nan na yi karatuna na likitanci.
Malam, da kana yin karatun bokon ka haɗa da na Islamiyya ko kuma daban-daban ka yi?
Dama shi karatun Islamiyya ko karatun addini, ana cewa tun daga zanin goyo ne zuwa kabari. Tun da aka haifi mutum, faɗi tashinsa dole yana karatu. Don haka kafin ma in shiga makarantar boko, makarantun na fara, na buɗe ido a gidanmu akwai makarantar allo. Na fara karatun allo, makarantar Islamiyya, kuma har yanzu ban daina ba. Ina karatu, ina zuwa karatuttuka na addini, ban daina ba tun da na taso. Haɗawa ne gaba ɗaya, ana yi gaba ɗaya.
Malam, muna so mu ji ya mu'amalanka da iyayenka yake.
Alhamdulillah, na taso na tar da iyayena sun girma ko da na taso, kuma sun mana tarbiyya mai kyau. Alhamdulillah, kuma dukkan faɗi tashin da muka yi a ƙarƙashinsu, ba wani abu sai san barka. Ina shekara 15 mahaifina ya rasu, amma dai wani abu da abin da yake tsakaninmu da su sa albarka ne da addu'a mai kyau. Mahaifiyata ita ma ta rasu kamar kimanin shekara 13 da ta wuce. Ita ma dai mu'amala ke kyakkyawa, saboda kun san matsayin iyaye a addini, a matsayin mu na musulmi. Indai mutum yana son duniyarsa da lahirarsa ta kyau to ya kyautata musu. Mun san, na san ana faɗa muku a Islamiyya cewan Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam wani ya tambaye shi cewan wa ya fi girman haƙƙi a kaina in kyautata masa? Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa mahaifiyarka, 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 sannan ya ce uba. Don haka iyaye suna, kun san matsayinsu, duk wanda yake son duniyarsa da lahirarsa ta yi kyau sai ya kyautata musu, ya yi musu, ya bi su sau da ƙafa. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Shin malam, a gida ne aka zaɓan ma ka yi likita ko kuma kawai ra'ayinka ne?
Ba a gida aka yi mun zaɓi ba. Zaɓin ra'ayina ne, kuma daga cikin abin da ya yi mun tasiri na yi zaɓen likita shine akwai ƙungiyar ɗalibai masu karatun likitanci. Sukan shirya taruka lokaci-lokaci in za su yi taron su na shekara. A cikin tarukansu sukan je makarantu su wayarwa da mutane kai na me ya kamata ka yi lokacin muna secondary school, me ya kamata ka zaɓa, me ya kamata ka kula da shi wajen zaɓar karatu. To gaskiya sun yi matuƙar tasiri a kaina wajen zaɓin karatun likitanci. Su wayannan ɗaliban likitoci da suka kawo mana ziyara lokacin muna makarantar secondary, babbar secondary wato day science kenan, da suka kawo mana ziyara suka yi abin ya ban sha'awa, na cike gurbin cewan karatun likitanci nake so in yi. Ni ne zaɓa da raɗin kaina, ba a gida ba gaskiya. Na'am.
Malam, wane irin ƙalubale ka fuskanta kafin ka zama doctor?
To shi duk faɗi tashin rayuwa, mun sani cewa cike take da ƙalubale. Ɗaya daga cikin ƙalubalen da na fuskanta shine da muka shiga aji biyu, ma'ana level 2 kenan a jami'a. Level 1, darussan da ake a level 1 ba su da bambanci da yawa da darussan da muka yi a secondary school. Kuma makarantar da muka yi day science tana ɗaya daga cikin zakakuran makarantu a jihar Kano. Dan idan muka yi gasa da ake cewa quiz, gaskiya a Kano muna bugawa sosai da manyan makarantu na manya na kuɗi wanda ake ji da su sosai. Don haka muna da kyakkyawan harsashi a makarantar secondary. To abin da ake a level 1, ma'ana aji ɗaya na jami'a, bai da bambanci sosai. Abin da ake biology ne da chemistry da physics da maths. Ni kuma ɗaya daga cikin abin da na fi iyawa, na fi jin daɗi shine maths, lissafi. Ya fi mun komai daɗi. Don haka level 1 ɗina ban sha wahala sosai ba. Amma level 2 da muka shiga, sannan muka fara ainihin karatun likitancin. Wani abu ne kwata-kwata wanda ba shi muka saba da shi ba. Ana koya mana menene sassan jiki, abin da suke cewa anatomy. Aka zo ana maganan ya jiki yake aiki, physiology.
Aka zo ana maganar su biochemistry, abubuwa ne sababbi. To daga nan na fara samun ƙalubale. Ɗaya daga cikin ƙalubalen shine kusan rana gaba ɗaya za kuna aji. Mafi yawancin ranakun kuna aji, ko dai kuna lecture ko kuna practicals. To lokacin karatun da daddare ne, ni kuma gaskiya idan dare ya yi to bacci ya zo. To ɗaya daga cikin ƙalubalen da na samu shine an gama wuni ana lecture, ana darussa, na gaji. Lokacin hutun kuma shine lokacin karatu. To ɗaya daga cikin ƙalubale na farko da na samu kenan na yadda zan zauna in samu lokacin da zan yi bacci in huta kuma in kuma yi karatu. Amma a haka alhamdulillah, duk abin da ka sa a gaba ka dage, duk in ka dage ka jajirce, ka kuma sa niyyar cewan, ka sa kyakkyawan niyya, Allah zai taimake ka. To Allah ya taimaka mana muka yi wannan, muka wuce wannan matakin. Wani ƙalubalen kuma shine kafin in shiga jami'a gaskiya tun ina primary school ina sana'ata. Ina sana'ata kasancewan ban fito da waje gida mai ƙarfi ba. Don haka na ɗan koyi sana'a ina taimakawa kaina, ina sana'a ina taimakawa kaina. To da muka shiga level 2, har muka shiga level 1 zuwa level 2 ina sana'a. To da muka shiga level 2, sana'a ba zai yiwu in haɗa da karatun ba saboda yanayin karatun ya fara kankama sosai. To ɗaya daga cikin ƙalubalen da na fuskanta shine shi ma yanayin yadda za ka sayi littattafai, yanayin yadda za ka yanzu ba sana'a, mahaifinmu ya rasu, duk da dai akwai yayana da yake ɗan tallafa min da mahaifiyata. Amma dai yadda za ka yi ƙoƙari ka haɗa wannan abubuwan shi ma na ɗan samu ƙalubale ta wannan ɓangaren. Amma alhamdulillah duk sun zama tarihi. Duk abin da za ka samu a rayuwa cewan sai ka dage, kuma ƙalubale ba kai ya zama tasgaro ga abin da kake so ka cimma. Kana addu'a, kana jajircewa, duk sababi da ya kamata ka bi ka samu wannan ka bi, sai ka ga cewa Allah ya baka nasara ka samu. To alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, yayana da mahaifiyata, akwai yayata ita ma ta ba da gudummawa sosai wajen ganin cewa na sami nasara a cikin abin da na sa. Sannan akwai tallafi da gwamnatin jiha take bayarwa, abin da ake cewa scholarship, shi ma wannan ya taimaka. Sannan kuma duk wanda suke karatun likitanci in suka gama aji na ɗaya, na biyu, na uku a jami'a suka shiga aji na huɗu, daman shekara 6 zuwa level 6 ake, aji zuwa shida ake yi a jami'a karatun likitanci. Idan aka yi karatu shekara ukun farko ana yi a jami'a, shekara ukun ƙarshe, ma'ana aji huɗu, biyar da shida, level 5, level 4, level 5, level 6 ana yin sa a jami'a. Da kun shiga ko ana yin sa a asibiti. A nan jami'ar Bayero asibitin da take amfani da shi shine Aminu Kano Teaching Hospital, AKTH. Da kun shiga level 4, gwamnatin jiha za ta dinga ba ku kuma tallafin ya koma duk wata. A level 1 da 2 da 3 shekara-shekara ake ba da tallafi. Da kun shiga asibiti, kun ɗau hanyar zama likitoci kenan, sai a fara ba ku kusan albashi duk wata. Wannan shi ma ya taimaka sosai wajen samun nasarar abin da muka sa gaba. Ba haka ba ne. Ƙashin wuya idan ya karye ya danganta da yawan a jikin ƙashin wuya tsakaninsa a cikin akwai kogo da yake cikin ƙashin wuya. Daga ƙashin wuya ya tafi har zuwa ƙashin baya, shi ake kira spinal cord. A tsakanin shine abun nan vertebra kenan. A cikinsu kuma akwai abin laka, shine spinal cord. To idan laka ta taɓu sosai, to daga iya inda mutum ya ji ciwo, misali idan daga wuya ne, zai zamana daga ƙasa abin da ya yi, daga wannan matakin wuyan zuwa ƙasa abin da ya zuwa har zuwa ƙafarsa zai daina motsi ne. Idan lakan an matse ta sosai. Idan lakan ba a matse ta sosai ba, za a iya wa mutum aiki kuma ya dawo ya ci gaba da harkokinsa sosai. Akwai wanda lakan ma ta matse sosai, hannun baya motsi, ƙafar bata motsi, daga baya ya dawo yana motsi. Ba wai da an ji ciwo ƙashin wuya ya karye kuma sai dai a mutu ba. Kun san yanayin yadda aka tsara aikin soja, komai nasu daban ne. Suna da asibitinsu, A asibitin suna da likitansu, suna da nurse ɗinsu, suna da ma'aikatan lab masu yin gwaje-gwaje, komai suna da shi. Sannan in ka ɗau ɓangaren misali injiniya, suna da injiniyoyinsu daban. Suna da misali in ka ɗau ɓangaren limamai, akwai limamai, shi soja ne, limami ne kawai, abin da ya shafi masallaci da karantarwa yake shafe shi kawai. So dan kana likita wannan bai hana cewan ka shiga soja ba. Za ka shiga soja kuma ka ci gaba da aikinka na likita. A aikin sojan ma aikina na likita nake yi. Kuma lokacin da farkon abin da ya fara fasawa na yi tunanin kaki shine lokacin da wani abokinmu da shi ya yi muka yi karatu da shi, shi ya yi physiotherapy ne, sai ya shiga police. Shi ya fara kwaɗaitar da ni shiga harkar kaki. Lokacin custom muka so mu shiga bai yiwu ba, sai abokaina muka ga cewa to me zai hana mu shiga soja mu shi ma mu ba da tamu gudunmawa. Duk inda kake za ka ba da gudunmawa ga addininka, ga mutanenka, ga al'ummarka da cigaban ƙasarka. Abin da ya sa na shiga kenan.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya na ji daɗin haɗuwa da dakta domin tun sadda ya fara shigowa ma kawai yanda yake ta magana ma za ka ji ya dai iya abubuwa dai tsakanin Allah. Kuma muna godiya ga tashar Africa TV 3.
Gaskiya mun ji daɗin haɗuwa da dakta kuma soja, mun mai tambayoyi kuma ya amsa mana, kuma mun ƙaru da abubuwan da ya gaya. Muna ƙara gode mai, Allah ya saka mai da alkhairi, kuma muna gode ma wannan tasha mai albarka Africa TV. Allah ya ƙara haɓaka ta, ya sa albarka a cikin lamarin.
Yau bakon da ya zo mana dakta kuma soja, mun ji daɗin zuwan shi kuma mun mai tambayoyi ya ba da amsa daidai da tambayar da aka mai. Muna godiya da Africa TV da ta shirya wannan shirin.
Malam, wane irin matsayi ka samu da ka zama soja?
Nan lokacin da a masallacin Juma'a ne, lokacin da ministan tsaro na lokacin, Janar Ali Gusau, ya kai mana ziyara. Nan muna masallacin Juma'a ana huɗuba aka yi wannan hoton a Liberia.
Malam, shin kana akwai wani abokinka wanda ba ka taɓa mantawa da shi ba, wanda kuka yi aiki tare da shi, ko aikin likita ko aikin soja?
Ƙwarai da gaske.